أعوذ بالله من الشيطان. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. الحمد لله. Yau Asabar 24 ga watan Zulƙi'ida bayan hijirar shugaba sallallahu alaihi wasallama 1445, za mu ɗora akan karatunmu na Sahihul Bukhari wanda muna cikin Kitabul Hajji. Za mu tashi kaifa ka babun kaifa tuhillul ha'idu wan nufasa'u. Na bismillah.
باب
Haza
كيف تهل الحائض والنفساء.
ya ce haza babun, ya ce babi kenan, wato yaya wadda macen da ta zamo tana cikin haila da macen da take cikin fiki, mata masu wannan uzurin, to yaya suke ɗaukan harama da hajji ko umara, ya za su yi?
تكلم به. أحل تكلم به.
Shi ne zai fassara ma ita lugal da ya ce tuhillu ɗin, shi ne ya ce a halla ma'anarsa ta kallama bihi, kamar idan mutum ya furta abu. Yawwa, shi ne kaga yaro ƙarami shi ma ana gaya masa a ce a halla idan ya kuka, jariri. Na'am.
واستحللنا وأحللنا الهلال.
Ya ce
كله من الظهور.
da ya ce ma'ana kaga wasu halalnar ko wa halalnar hilala, ma'ana mun nemi bayyanar jinjirin wata, duk dai daga bayyanar abu ne. Shi ma idan kai zance da abu, ai abun nan bayyana ye. Na'am.
واستحل المطر خرج من السحاب.
Idan aka ce istahallal matsaru, ma'ana wato girgije ya bayyana, ma'ana kharaja minas sama, ya fito daga cikin girgije, ruwan sama ya fito daga cikin girgije.
وما أهل لغير الله به.
Shine dai duk da yana cikin wato bayanin ita wannan lugal, sai ya ɗauko ma faɗin Allah da yake faɗa a cikin Suratul Ma'ida, wa ma uhilla li ghairillahi bihi, ya ce da abin da aka kira sunan wani ba Allah ba.
نعم.
Yawwa, kaga dai daga furtawa ne dai aka ambaci sunan wani, aka kira sunan wani wanda ba Allah ba.
وهو من استهلال السبيل. وهو من استهلال السبيل.
Ya ce ita dai wannan kalmar wato daga cikinta shine tana daga cikin wato min istihlalis sabi, idan yaro ya ɗaga murya da kuka.
حدثنا عبد الله بن مسلمة حدثنا مالك عن ابن شهاب عن عروة بن الزبير عن عائشة رضي الله عنها زوج النبي صلى الله عليه وسلم قالت.
Ya ce hadisin Abdullahi bin Maslamata, wato Ƙanabi kenan, wanda yana daga cikin manyan almajiran Imamu Malik, wanda kuma gashi shehun Imamu Bukhari ne. Na'am, ya ɗaga shi zuwa ga Sayyida Aisha ta hanyar Urwatu ɗan Zubair, Allah ya ƙara mata yadda, take cewa
نعم. خرجنا مع النبي صلى الله عليه وسلم في حجة الوداع.
inji Sayyida take cewa mun fita tare da shugaba sallallahu alaihi wasallama a cikin shekarar da aka yi hajjin bankwana.
فأهللنا بالأمرة.
Inji Sayyida take, na'am,
فأهللنا بأمرة.
take cewa fa a halalna bi umratin, sai muka ɗauki harama bi umratin da umara, bayan da asalin fitowarsu sun fito ne da niyyar yin a hajji, to daga baya kuma sai suka shigar da umara kanta. Shi ne ma'anar cewa muka ɗauki harama da umara. Yawwa, kamar yadda aka sani farkon fitowa an fito da niyyar aikin hajji ne, daga baya kuma aka umarce su suka ajiye hajjin suka ɗauki harama da umara, wanda su da domin a sunnanta yin haka, wanda kamar yadda aka sani su a can jahiliya Su suna ganin yin umara a cikin ashhurul hajji, a cikin watannin hajji, kamar yana daga cikin manya-manyan kaba'ira, masu haka suke gani a jahiliya. To shi yasa sai aka umarci su da yin umara. Na'am, to mu je.
ثم قال النبي صلى الله عليه وسلم: من كان معه هدي فليهل بالحج مع العمرة.
Yake cewa sai shugaba sallallahu alaihi wasallama ya ce duk wanda ya zamo yana da hadaya, ma'ana ya koro hadaya, to ya ɗauki harama da hajji da kuma umara. Kaga ya haɗe su kenan, ya zama mai kirani kenan.
ثم لا يهل حتى يهل منهما جميعا.
Sannan ko ba zai warware daga hajjin nasa da umara ba har sai ya warware wato daga gari daga hajjin da umaran gabaki ɗaya.
نعم.
Ba zai in ya je Maka ba zai zama ya warware daga umara ba bayan ya umara ya zama ya warware, a'a, har sai lokacin da zai gama aikin hajjin sai ya warware da hajji da umarar gabaki ɗaya.
نعم. فقدمت مكة وأنا حائض.
Sai da ta ce to shikenan sai muka zo Maka, shikenan kuma wa ana ha'idun, alhalin kuma gani ina al'ada. Wanda sun ce tun a waje da ake cewa Sarifa, a nan ne sai da Aisha kuma sai wannan al'ada ta zo mata.
ولم أطف ولم أطف بالبيت ولا بين الصفا والمروة.
Saboda ta ce sai na zamo ban yi ɗawafi ba, ban yi kuma sa'ayi tsakanin Safa da Marwa ba, ban yi ɗawafi na a Ka'aba ba, ban yi ɗawafi tsakanin Safa da Marwa ba, saboda an shigo Maka tana cikin halin uzuri.
نعم. وشكوت ذلك إلى النبي صلى الله عليه وسلم.
Ta ce sai na kai kukan haka zuwa ga shugaba sallallahu alaihi wasallama.
فقال:
Sai shugaba sallallahu alaihi wasallama ya ce,
انقضي رأسك.
ma'ana ki warware kanki, gashin kanki, ki saki gashin kanki, ma'ana kamar ki taje shi kenan.
وامتشطي.
Maimakon an yi umara ai kaga ana datse gashi, to kawai ki saki gashinki.
نعم. وأهلي بالحج ودعي العمرة.
To shi kenan sai ki ɗauki harama da hajji kuma ki bar umarar. Kaga a nan wajen ai an sani wanda ya ɗauko harama babu dama ya aski ko kuma ya fitar da wani abu daga jikinsa ko na wanda zai zama musamman a ce ko datti ne ko makamancin haka, kamar ko farce ko gashi. To shine malamai suka ce nan wajen in kudira a saki din kamar yana nuna cewa ta ajiye ayyukan umara, abin da ake nufi, ko kuma irin ta wanke kanta saboda an ɗauko akwai abin da suke amfani da shi na wannan samagu ɗin nan, ana nufin ta jiƙa kanta, ko kuma a'a ta yi wanka na hanyar kuma ta yadda za a zo kuma za a shiga aikin haji, tunda shi mai harama da haji ko umara ai yana iya yin wanka, ba hana shi yin wanka ba. Yawwa, to haka dai malamai suka ce.
نعم.
Ya ce to idan ma'ana ki ajiye umarar yanzu ki zo ki ɗauki harama da hajji, shine wadi'il umarata.
نعم. ففعلت.
In ji sai da Aisha ta ce to sai na aikata haka.
فلما قضينا الحج أرسل النبي صلى الله عليه وسلم مع عبد الرحمن بن أبي بكر إلى التنعيم.
Ya ce lokacin da na ƙare, muka ƙare hajji, sai shugaba sallallahu alaihi wasallama ya aike ni tare da ɗan uwana Abdurrahman ɗan Abubakar Siddiq zuwa waje da ake ce masa Tan'im. Yana nan in ka je Maka ana ce masa Masjidu Aishata.
نعم.
Fa'at ta ce sai na ɗauko umara daga nan.
فأتمرت. فقال:
Sai shugaba sallallahu alaihi wasallama ya ce, ya ce to wannan shine maimakon waccan umarar taki da baki yi ba.
هذه مكان عمرتك. قالت.
Ta ce wanda su a gurin malamai suna ganin cewa kaga a nan wajen kamar sai ya dame kirani ce kenan, ta haɗa hajji da umara. Sai suka ce nan wajen wato umartarta da aka yi aka ce ta ji can Tan'imu ta yi umara, sai suka ce an yi mata haka ne kawai ta ɗiban linafsiha don a daɗaɗa mata. Saboda ai kaga ta zo ta ce to yanzu mutane haka za su koma shikenan, kowa ya samu aikin haji, ya samu haji da umara, amma ni kuma sai ya zama ko zan koma da haji ba umara. To shikenan sai aka umarce ta shikenan ta ce ta yi umara. Yawwa, amma malamai sun ce ita tun da inda ta ɗauko ita hajjin nata, umarar tata ta shigar da shi cikin hajjin nata. Ta muje.
نعم. قالت:
Ya ce Saboda akwai ruwayar da ya zo wanda bayan da ta je bacin an gama haji, shugaba yake ce mata kad halalti min hajjatiki wa umaratiki jami'an, da hajjin naki da umarar gabaki ɗin su kin warware daga gare su gabaki ɗaya. Akwai ya zo a ruwayar da ta zo akan haka. To shikenan muje.
قالت.
Sai da Aisha ta ce
فطاف الذين كانوا أهلوا بالعمرة بالبيت وبين الصفا والمروة.
Yake cewa wa'annan wanda suka ɗauko harama da umara, to shikenan sai suka je suka yi ɗawafi a nan Ka'aba, kuma suka yi ɗawafi kai komo tsakanin Safa da Marwa.
ثم حلوا.
Sannan sai suka warware. Kaga wanda suka ɗauko harama da umara kenan, kaga sun yi tamattu'i kenan. Daman shi tamattu'i shine ka ɗauko ka fito a cikin kwanakin aikin haji, ya fara daga Shawwal, Zulki'ida, har a yanzu ne muna cikin watannin aikin haji. Yanzu in ka shiga Maka da niyyar umara, sai kai umara, sai ka warware, kana gama sa'ayinka, ka yi aski, shikenan sai ka sa kayanka, ka cire haraminka, kuma shikenan duk abin da aka hana ka da ka iya yi. In ka zauna a nan cikin harami har lokacin aikin hajji yayi, kuma shikenan daga nan kai harama aka fita aikin hajji, to ka zama mai tamattu'i kenan. Kaga a wannan lokacin shikenan hadaya ta zamo kanka. Yawwa, wanda bai samu damar hadaya ba sai azumi 10, azumi 10 kamar yadda ya zo a cikin Bakara ko. Yawwa, wasa ba'atin idza raja'atun tilka asharatun kamila, yayi uku a cikin harama, idan ya dawo kuma sai ya zo kuma sai yayi bakwai. To shine sai da take cewa wanda suka ɗauko harama da umara, to shikenan da suka yi Safa da Marwa, shikenan sai suka warware.
ثم طافوا طوافا واحدا بعد أن رجعوا من منى.
Sannan kuma sai suka yi wani ɗawafin ƙwaya ɗaya su wa'annan ba da an raja min Minan, bayan sun dawo daga Mina. Kaga sun yi ɗawafin ifada kenan.
نعم.
Bayan sun dawo daga Mina, su wanda suke tamattu'i sai suka yi wani ɗawafin.
وأما الذين جمعوا الحج والعمرة فإنما طافوا طوافا واحدا.
Amma wanda suka haɗa tsakanin hajji da umara, fa inna ma tsafu ɗawafin wahidan, wannan sun yi ɗawafi ne guda ɗaya. Li'annal ƙarina ya kafi, domin cewa shi wanda yake kirani ai ɗawafi ɗaya ya ishe shi da sa'ayi ɗaya ya ishe shi. Shi wanda yake mai kirani zai haɗa tsakanin hajji da umara ne, zai kwama su a cikin aiki ɗaya. Yadda suka faɗa, wato suka ce idan ya shigo Maka zai yi ɗawaful ƙudumi. Wannan ɗawaful ƙudumi ɗin da ya yi, idan ya gama ɗawaful ƙudumi da ya shi ne ɗawafinsa na ƙudumi kuma shi ne ɗawafinsa na umara. Sannan sai je sa'ayi. Wannan sa'ayin da ya shi ne sa'ayinsa na umara, kuma in ya ga dama zai iya sanya shi ya zama shi ne ɗawafinsa na rukuni. Kaga ya wato ya ƙaddamar da ɗawafinsa na rukuni. To daga nan shikenan sai ya jira lokacin kuma fita Minan, an je Minan an dawo, an yi Arfa an sako, in ya zo Maka sai ya zo sai ya ɗawaful ifada. To kaga shikenan ba sai ya yi sa'ayi ba, ya riga gabatar da sa'ayinsa na rukuni tintini. Ko kuma in ya ga dama kada ya gabatar da sa'ayin can wajen, in ya zo din ya shigo Maka lokacin da zai ɗawaful ifada ɗin shine ɗawafinsa na umara, shine na ifada ɗin, sa'ayinsa wancan shine sa'ayinsa na rukuni, kuma shine sa'ayinsa na umara, shine da faɗa fu ɗawafin wahida. Yawa wadan yana da ɗan wannan sosai.
نعم. باب من أهل في زمن النبي صلى الله عليه وسلم كإهلال النبي صلى الله عليه وسلم.
Ya ce babi kenan wanda ya ɗauko harama da hajji a cikin zamanin shugaba sallallahu alaihi wasallama, amma kuma sai ya ƙudurce ya yi harama da irin haramar da shugaba yi, shi kawai abin da ya ƙudurce kenan. Ƙalahu, ya ce Abdullahi bin Umar shi ya faɗi wannan daga shugaba sallallahu alaihi wasallama.
قاله ابن عمر نعم. حدثنا المكي بن إبراهيم عن ابن جريج قال عطاء قال جابر رضي الله عنه: أمر النبي صلى الله عليه وسلم عليا رضي الله عنه أن يقيم على إحرامه، وذكر قول سراقة.
Ya ce hadisin Maki bin Ibrahim ya ɗaga shi zuwa ga Jabiru, Yake cewa shugaba sallallahu alaihi wasallama ya umarci Sayyidina Aliyu dan Abu Talib da ya dawwama a cikin haramarsa. Wa zakara qaula Suraqata, daga nan kuma sai ya ambaci faɗin Suraqatu. Yawwa, ma'ana shi Sayyidina Ali lokacin da shugaba sallallahu alaihi wasallama aka fita hajjatul wada'i, to lokacin yana ƙasar Yaman. Shugaba sallallahu alaihi wasallama ya aika shi Yaman. To bayan ya to da zai ɗauki harama, sai ya ce kawai ya yi niyya haramar da ya ɗauka, kawai ya yi niyyar irin abin da shugaba sallallahu alaihi wasallama ya ɗauka, shi ma irin hajjin shugaba, in tamattu'i ne irin na, in ma kirani ne irin na shugaba sallallahu alaihi wasallama. Da ya shigo maka kuma shugaba ya tabbatar da shi akan aikin da ya ɗauko ɗin. To shine ya ce daga baya kuma a cikin ruwayar sai ya faɗi wato faɗin Suraqatu, wanda shi Suraqatu a cikin hajjatul wada'i a daidai nan Aqaba inda ake jifan shedan, sai ya haɗu da shugaba sallallahu alaihi wasallama, sai ki tambaye shugaba yake cewa yanzu shi wannan wato mutum ya tawo da niyyar hajji, ya ajiye aikin hajji, ya shigo da umara, wannan fasahun da aka yi, shin wannan ya keɓance ku ne kawai ko kuma abu ne wanda yake lil'abadi? To kaga za mu zo shi nan gaba, aka ce musu wannan abu ne kuma har lil'abadi kuma. Yawa, saboda kamar yadda na faɗa, su suna ganin ayi umara a cikin ashurul hajji, suna ganin wannan min akbarul kaba'iri, haka suke faɗa su Larabawa. Har suke wani rajazi ko iza bara addabar, iza bara addabar wan salaha safar hallatul umratu liman itamar. Idan bayan taguwa ya warke, safar ya fita, to shikenan wanda ya ɗauko kuma daga lokacin kuma umara ta haramta. Ma'ana an zo an yi aikin hajji, in an yi aikin hajji mutane kuma za a ta tafiya gida na nesa, wanda saboda tafiya bayan taguwa har saboda har zai ciwo, saboda an sa wannan siddi, an ɗora kaya, an ɗaure shi, bayan ta zai ciwo saboda tafiya. To yayin da aka je gida aka zauna, wato Zulhajji ya fita, to kuma shi kenan safar ya fita. Kasan suna yin nasi'u, yawa, sun birkita watannin. To in wannan lokacin ya fita, to a lokacin sai ce to kuma a lokacin a iya yin umara. Yawa, to kaga nan wajen shi kuma babin ya nuna mana wato kamar yadda wasu malaman suka faɗa, wasu suna ganin kamar hususiya ce ta shugaba sallallahu alaihi wasallama, yadda Sayyidina Ali ya ɗauko harama, shugaba ya tambaye shi wata irin harama ka ɗauko, ya ce irin harama shugaba sallallahu alaihi wasallama. Wasu kuma suna ganin a'a, ba hususiya ba ne, kai ma ɗin za ka iya haka. Yanzu ka je za ka ɗauki harama daga miƙati, na yi niyyar harama da irin yadda Zaidu ya yi, kawai yi kenan ka ɗauko harama. Misali kuna tare da ko wani shugabanka ne ko wani na shehinka ne, shi kenan irin ko yayi gaba baka san irin abin da ya ba, sai ka ce to shi kenan na yi harama da irin haramar da wane ya yi. Kawai sai ka to in kun haɗu da shi ka tambaye shi wata harama ya, in ya ce ifradi, shi ce to dama ne niyyar haramar irin taka. Wasu sun faɗa ka daga cikin malamai. Kaga irin abin da Sayyidina Ali yayi. Yawa, mu je.
نعم. حدثنا الحسن بن علي الخلال الهذلي حدثنا عبد حدثنا عبد بن حيان قال سمعت مروان الأصفر عن أنس بن مالك رضي الله عنه قال قدم علي رضي الله عنه من اليمن
Abdus Samadi qala haddatha Daga Anas ɗan Malik yake cewa Sayyidina Aliyu ɗan Abu Talib ya zo daga Yaman.
فقال
Sai shugaba sallallahu alaihi wasallama ya ce,
بما أهللت؟
ƙala ya ce wato bima.
نعم.
Shugaba tambaye shi da wata irin harama, wata irin harama ka ɗauko? Ya ce bima a halla bihin nabi sallallahu alaihi wasallama, na ɗauko harama da irin haramar da shugaba ya ɗauko. Faƙala, sai shugaba sallallahu alaihi wasallama ya ce,
فقال لولا أن معي لحد لأهللت.
ya ce ni ma da ba dan dai a ce akwai hadaya tare da ni ba, ya ce la a halartu, ya ce ni ma da na warware.
وزاد محمد بن بكر.
To dan dai na koro hadaya ne. Yawwa, hadaya 100 shugaba sallallahu alaihi wasallama ya soke a cikin wannan hajjin. Wa zada Muhammad bin Abi Bakar nam an ibn Jurayj qala lahu an-nabi sallallahu alaihi wasallama bima ahlalta ya Aliyu, ya Aliyu da wani irin harama ka ɗauko? Qala bima ahalla bihi an-nabi sallallahu alaihi wasallama, na ɗauko harama Da irin abin da wato shugaba ya ɗauki harama da shi. Kaga a cikin ta cikin irin wannan ahadisun za ka dinga fuskantar irin yadda sahabbai suke tsananin girmama shugaba sallallahu alaihi wasallama. Kaga a nan wajen bai ce na ɗauki harama da irin yadda ka ɗau harama ba, sai faɗi martaba, sai ce a na ɗauki harama da irin haramar da manzo Allah ya ɗauko. Kamar a nan ne kana magana da wani sarki ko wani shugabanka, ga ka gashi fa, amma ba ka dinga ce masa ranka ya daɗe ba, ya karga ce ran wane ya daɗe, ran sarki ya daɗe, dama ina koyi da shugabana ne, mai gidana akan wannan. Kai kuma gashi kuma mahaɗabi ne kana magana da shi, amma saboda girmamawa suka ƙi fuskantar tasarancan. Kaga a nan zaka fahimci irin haka a cikin sahabbai. Wato ta nan zaka ga wato irin yanayi da ta'azimi da Hausawa suke yi, sai ka ga abu ne wanda yake suna a cikin al'adunsu akwai girmamawa a cikin al'adar Bahaushe. Yawa, to kaga ana akwai girmama shugaba da za ka fahimta tsananin yadda sahabbai suke girmama shugaba sallallahu alaihi wasallama. Ƙala ya ce
قال فأحد وامكث حرما كما أنت.
yawa, fa'adi, ma'ana ka yi koro hadayarka, wamkus haraman, ka zauna kana cikin harama, kama anta, kamar yadda kake.
نعم. حدثنا محمد بن يوسف حدثنا سفيان عن قيس بن مسلم عن طارق بن شهاب عن ابي موسى رضي الله عنه قال: بعث النبي صلى الله عليه وسلم الى قوم اليمن فجئت وهو بالبطحاء.
Kaga a hadisin da ya gabata kuma za ka fahimci wato sha'anin tamattu'i ɗin nan shi ma, wato za ka fahimci tamattu'i yadda har shugaba yake cewa da ba dan nima akwai hadaya tare da ni ba da na warware din. Yawa, wanda mafi aksarin alhazai za ga yanzu an fi yin tamattu'in saboda ana gani kamar ya dan fi daɗi ga rai ko. To kana zuwa kai umara ka dan awa 1, 2, 3 ka gama umara ka warware ka sa kayanka. Shi kuma wancan za ka yi ta zama cikin harama, da shi mai kirani da shi mai ifradi. Shi mai ifradi wanda ya shigo ne maka da niyyar aikin hajji kawai, to idan ya zo maka ya dawaful qudumi, ya dawaful qudumi, to haka zai zama ba dama ya warware. Yawa, ko ka ji hotel ɗinka ka zo na, sai dai kai ta zama cikin harama. Yawa, kai ta za ka ta kiyaye abubuwan da aka hana ka, mawani'ul ihrami na sha'anin kama aski ko cire datti daga jiki ko cire farce da sauransu, ko sha'anin iyali, haka mutum zai ta kiyayewa. Na'am. To shi ne yake cewa hadisin Abu Musa al-Ash'ari ko ya ce shugaba sallallahu alaihi wasallam ya aike ni zuwa wasu mutane da suke Yaman.
فجئت وهو بالبطحاء.
Ya ce to da ya dawo yana can Yaman lokacin shugaba sallallahu alaihi wasallam kuma an fita hajjatul wada'i, sai ya fita sai ya haɗu da shugaba sallallahu alaihi wasallam a waje da ake cewa Badaha'u, a nan kusa da Maka.
فقال نعم.
Faƙala ya tambayi shugaba, ya tambayi Abu Musa al-Ash'ari bima ahalalta, da me ka ɗauko harama, ko da wata irin harama ka ɗauko?
بما أهللت؟ قلت: أهللت كإهلال النبي صلى الله عليه وسلم.
Ƙala ya ce ni na ɗauko harama ne irin haramar shugaba sallallahu alaihi wasallama.
قال: هل معك من هدي؟
Ya ce shin akwai hadaya tare da kai?
قلت: لا.
Ya ce la, ya ce ba hadaya tare da ni ya Rasulallah. Ya ce sai umarce ni, ya ce na je ne ɗawafi a Ka'aba da kuma tsakanin Safa da Marwa.
فأمرني طفت بالبيت الصفا والمروة. نعم.
Shi daman shi ne shi umara kenan. Ita rukuninta guda uku ne ita umara. Yawa, ɗawafi, harama, ɗawafi, sa'ayi, shi kenan. Shi aikin haji ne ke da rukuni guda huɗu, sai ka ƙara Arfa a kai: harama, ɗawafi, sa'ayi, sai ɗawa, sai Arfa. Wannan hudun su ne rukunai na aikin hajji wanda dole ne dole ne sai an tabbatar da su a cikin sha'anin hajji. Ita kuma umara kuma shi yasa ita umara wani zaman awa in kai mai ƙarfi ne ma ba cunkoso sai awa ɗaya da ɗan wani abin ka gama umararka. Yawwa, amma da yake da ɗauraunin jiki yanzu kamar kai ɗin nan, ai zaka wajen awa 3 ko 4 kana yi. Yawwa, to kaga to mu je.
ثم أمرني فأحللت.
Ya ce sannan sai shugaba salasan ya umarce ni fa a halatta, sai na warware daga harama.
فأتيت امرأة من قومي
Ya ce sai na zo wata mace daga cikin mutane na.
فمشطتني
Ya ce wato shi kenan sai ta taje min kaina, ko kuma ta wanke min kaina.
أو غسلت رأسي.
Ka san su Laraba mutane ne masu gashi, Allah ya ba su gashi, kuma tafiya ce an yo ta ba irin yanzu ba. Yanzu daga makaɗin nan in ka to Madina In a jirgin ƙasa ka to kan awa 2 ka zo, su sai da ka ji an zo an yi ɗayi. In a mota ne kuma kilomita 400 ne da wani abu, kaga kamar daga nan zuwa Abuja kenan ko? Yawa, haka za ka to. Amma su a wannan lokacin kwana 9 ake, zango-zango 9 ne, tunda tafiya ce ta doki, ta raƙumi, ta ayari, haka za a to, ana tafiya a ƙasa haka za a to. In an zo zango a tsaya a kwana a nan, in an tashi kuma shi kenan an kwana, washe gari a tashi a ci gaba tafiya. To saboda haka a hanya wani wajen sahara ne da shi, wani wajen ga zafin rana, wani wajen ga ka ɗauko harama, to sai ka ga gashinsu, saboda yawan gashinsu wani zubin sai ga wasu abubuwan suna shiga cikin gashinsu, yawwa, ko wani abu haka, ko kura, su sahabbai haka a wannan lokacin, yawwa, to haka suke. Amma shi shugaba sallallahu alaihi wasallam dauɗa ba ta hawa jikinsa, a dauɗa ba ta hawa jikin annabi, shi tsarkakakke ne tas yake, dauɗa ba ta hawa jikin shugaba, kamar yadda kuda baya taɓa jikinsa. Yawa, za mu zo shi cikin wannan littafin sanda shugaba sallallahu alaihi wasallam aka yi hijira, dubu fitowar da aka yi, an yi kwana da kwanaki akan hanya. Da aka shigo cikin Madina, su Barrawa dan Azimin mai suka faɗa? Suka ce ya ce da muka ga shugaba sallallahu alaihi wasallam ya shigo Madina, ya ce fara, ya ce kai ka ce fara aina shaban la yu'rafu, sai muka ga wani matashi. Kamar gashi lokacin shugaba a shekaru ya girma sai na Abubakar, ya ce amma sai ya ce sai suka ga ba su san shugaba ba, tunda ba su taba ganin shugaba ba sai lokacin. Yace sai gan kamar wani shafan matashi kyakkyawa. Yace sai na Abubakar kuma ya ce sai muka fara aina shaykhan qad yu'rafu, ya ce sai na Abubakar kuma sai muka gan shi wani dattijo mun san shi. Gashi lokacin shugaba ana da shekara 53 aka shigo. Ya ce amma sai muka sai na Abubakar a cikin kamar dattijo, saboda a lokacin ga hanya ga hanya kuma ga yanayin fitowar da aka yi lokacin kafare suna neman su. To amma saboda shi shugaba datti baya taba jikinsa kuma baya tsoron kowa in ba Allah ba. Wa ma haba mulkan qaddu fa sha'anu arfa'u, haka shi Ibrahim ya faɗa. Manzala bai taɓa jin tsoron wani sarki ko wani ba. Yawa, to wanda Allah yake zuku watin ma'abocin ƙarfi, yake ƙarfin Allah yake tare da shi da taimakon Allah, tsoron wa zai je? Yawa, to shi tsaftatacce ne shugaba sallallahu alaihi wasallama. Na'am. To shi sa Abu Musa al-Ash'ari ya faɗa ka fa ya ce sai Sayyidina Umar kuma ya zo.
فقدم عمر فقال
Sai ma'ana lokacin hilafar Sayyidina Umar.
نعم.
Faƙala sai na Umar ya ce inna akhudhu bi kitabillahi, idan muka yi riko da littafin Allah alqur'ani,
فإنه يأمرنا بالتمام.
alqur'ani yana umartar mu da mu cika kowanne daga cikin hajji da umara. Ma'ana in mun ɗauko umara mu cika ta, hajji ma mu cika. Shine faɗinsa da yake cewa wa atumul hajja wal umrata lillahi.
نعم. وإن أخذ بالسنة
Yace amma idan muka yi riko da sunnar shugaba sallallahu alaihi wasallama,
فإنه لم يحل حتى نحر الهدي.
ya ce shugaba bai warware daga haramarsa ba, da ya ɗauko haramarsa da umara da haji, shugaba bai warware ba har sai da ranar sallah shugaba ya soke hadayarsa.
باب قول الله.
Yawwa, to nan yana so ya kawo ma wanda mun yi shi a cikin Muwaɗɗa na hannun da Sayyidina Umar ya na tamattu'i. Daga baya bayan khilafarsa haka in ya ganka ka yi tamattu'i sai ya ɗauko kwagiri ya dinga hanawa. To shine kaga mun shi a Muwaɗɗa nan ko ka yake cewa to abin da yake hanawa saboda azima tasa. An shigo aikin haji, wasu suna cikin harama, wasu kuma za su zo su warware daga harama, suna cikin jin daɗinsu ga iyalansu. To wannan abin shagalar sai ga za su shagala da yawa, to wannan abin ya dinga hana su. Duk wanda ya ɗauko harama ba zai warware ba, wannan abin ya dinga hana ba, amma ba tamattu'in zahirin tamattu'in ya hana ba, tunda sunna ce ta shugaba sallallahu alaihi wasallama. Yawa, to alhamdulillah.